Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan mako mai albarka, ci gaba a cikin karatun na wannan littafiya mai albarka ta Tafarkin Shari'a da muke gabatar da shi a irin wannan lokuta mai albarka, da fatan duka abin da muka biya Allah sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu, mai amfani ga al'umma baki ɗaya. A yau za mu tashi hadisin Abu Waƙidin Allaisi, wanda kamar shine na ƙarshe a wannan fasali na Kitabu Tsahara Babul Miyahi, wanda shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya yarda da shi, ya kafa wannan babi na farko don ya maka bayanin irin ruwan da za ka yi tsarki da shi, da wani irin ruwa za ka yi amfani, wani irin ruwa ya halatta ka yi amfani da shi a wajen ibadarka, wani irin ruwa ne bai halatta ka yi amfani da shi ba a wajen ibadarka. To shine aka da wannan babi wanda ya mana bayani za ka yi amfani da ruwan kogi, da ruwan rijiya, da ruwan ƙorama, da irin abin da yake ɓata ruwa da kuma irin abin da ba zai ɓata ruwa ba, kamar misalin yawun kare wanda yake idan ya sa a baki ruwa ba za a yi amfani da shi ba, kamar misalin yawun mage idan ta sa bai ɓata ruwa ba. To ire-iren waɗannan bayanai da duk ya gabatar da su, wanda wataƙila mun kammala za mu ɗan yi bitar abin da ya shafi babin ruwan kenan. To shine insha Allah yanzu za mu ɗora. Wa ana bi Waqidil Laisi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma qudiya min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa maytun fa huwa mayyitun. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafzu lahu. Daga Abu Waqidin Allaisi, Allah ya yarda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abun ma qudiya min al-bahimati, abinda aka ciro daga jikin dabba, wa hiya hayyatun, a lokacin da take da rai ba a yanka ta ba, fa huwa mayyitun, to wannan abun mushi. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya fidda shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa hasanahu, ya kyautata shi, wal lafzu lahu, lafazin nasa ne, Abu Dawud da Imam Tirmidhi, Allah ya yarda da shi. Hadisi ne wanda yake an ce an rawace shi ta hanyoyi kimanin huɗu daga sahabbai guda huɗu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Abu Waqid al-Laisi, Abdullahi dan Umar, Tamimu dan Aus dari da shawara da su ne guda huɗu da aka ruwaita. To wannan shine hadisin Abu Waqid wanda al-Imam Ahmad da Hakim suka inganta shi, shine wato muttasil marfu'i kenan. Duk da al-Imam Daraqutni ya ce mursalinsa ya fi kyau. A hadisin yana da asali kamar da al-Imam Abu Dawud ya kawo. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ya tarar da mutanen Madina suna da wata al'ada. Idan mutum yana da dabbobi, in yayi sha'awar ya ci nama, to in ya yanka dabba zai ga ya rage yawan dabbobinsa. Da haka kawai sai a ɗaɗɗaura raƙumi, sai a yanki tozansa, sai a je a gasa sai a ci. Ka ga raƙuminka yana da rai, tozo zai tofo, kuma ka samu ka ci nama, ba ka rage yawan dabbobinka ba. Ko kuma a'a, sai a samu jela ta akuya ko jela ta tunkiya, sai a yanka, sai a je a gasa a ci. Kaga saniyarka tana nan ko tunkiyarka tana nan kuma, amma ka samu ka ci nama. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wannan sai ba su amsa, sai ce ma quti min al-bahimati wahaya hayyatun fa huwa mayyitun. Abin duk da aka ciro daga dabba aka yanko shi a halin tana da rai ba a yanka ta ba, to wannan abun ya zama mushi. Wannan ma sila ce ma Allah ma Ta mausula ce. Abinda manzo Allah sallama yake so nuna mana abubuwa ne da dama a ciki. Na farko, yana so nuna mana cewa girmama abin da yake da rai, saboda akwai zalunci a cikin mutum yana da rai a yanki wani abu a tare da shi. Musulunci shi ya zo da jin kai. Annabi ya gaya mana hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta komai a kyautata masa. Al-ihsan, Allah yana so a kyautata a cikin komai, hatta dabba in za a yanka ta, annabi ya ce a kyautata mata, kada a matsanta mata. Haka duk irin abin da yake na mu'amala ya haɗa ka da kuma mai ka kyautata masa. Ya ce kada mutum ya koyi harbi ya mai da tsuntsu ya zama target ɗinsa, ya zama karan bara. Kana so ka koyi harbi, ka koya akan abu mai rai ko tsuntsu ko kadangare, yadda mutane suke, wannan zalunci ne, shari'a ta hana, ba daidai ba ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana abin duk da aka cire daga jikin mai rai, idan in ba a yanka shi ba ya mutu ya zama mushi, to wannan abin sunansa mushi. Kamar da na sa misali, kamar tozon raƙumi, kamar jelar haka ta abin nan a yanka ta tunkiya ko wani abu a yi amfani da shi, to wannan duka haramun ne. Har daga cikin malamai akwai wanda ya da'awar cewa wannan ijma'in malamai ne kan haka. Amma idan mushensa ba haramun ba ne, to shikenan, in an samu wannan ɗin ba laifi ba ne, za a iya ci. Kamar kifi, an yi kifin da za a iya yankarsa in an samu, kuma sai daga baya aka ga ashe da ransa, to ko ya tafi da ransa, wannan abin da aka yanka daga cikin kifin za a yi amfani da shi. A nan malamai sun togace ɗaiɗaikun wasu abubuwa waɗanda fita daga jikin dabbobin in suka yi bai zama matsala ba. Kama akwai abin da ake ce masa almisk. Almisk ana samun sa a jikin barewa ɗaiɗaiku. Wani abu ne ƙululu kamar malolo ke fito mata, in ya girma ana cire shi, ko da kansa ya faɗo ko a cire shi. To tana iya, yanzu idan misali a samu barewa ba ta da wannan malolon, za a iya siyan ta 100,000 ko 200,000. To idan barewa ta zo da wannan abin da ake ce masa misk, to sai ta kai miliyan 3, saboda wani abu ne da ke fito a cikin barewa ɗaiɗai kuwa ke samu. Amma shi wannan misk ɗin kamar wani malolo ne da yake fito mata ya ɗan yi zoro kamar laya, ya ninninka kuɗin barewas, saboda ana amfani da shi wajen yin turare mai ƙanshi, kuma ana yin sinadarai da shi da yawa mai amfani da ma marasa amfani, don akwai masu tsubbu da suke amfani da shi da sauransu. To irin wannan misk ɗin an ce ba laifi ba ne, kaga dai da ranta ai ya ciro aka yi amfani da shi, to wannan ba laifi ba ne. Shi ne an ce Mutanabbi yana yaban Saifu Daula a cikin waƙarsa, yana cewa wa anta fuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil gazali. Duk da an juya baitin an ce annabi ya kamata a yi wa shi, na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. In tafuqil anama, in kafi mutane duka, an ce kafi kowa, wa anta minhum, duk da daga cikin su kake, kai jikan Abdu Manafi ne, jikan kaza, jikan kaza, jikan su ne kai, to ai ba sabon abu ba ne wannan. Fa innal miska ba'du damil gazali. Ga almiski a jikin barewa, ita barewa ita ta samar da almiskin, amma almiskin ya ninninka ta tsada. Da haka in zaka sai barewa 200,000, wannan misk ɗin da yake fito a cikin barewa sai kai miliyan 3, miliyan 4 misali ke. Saboda haka irin wannan mix ɗin ba laifi ba ne in an cire daga cikin ta, tunda ba zai ba ta wata illa ba a rayuwa. Kama akwai irin raguna manya da ake yin su a irin ƙasar Italy da Spain, wanda da su ake wannan bargon haka da sauransu. Kiwata su ake, sai su gashi da yawa a cikinsu, sai ga ana cire gashin, ana cire gashin, ana cire gashin. To wannan shi ma bai zama laifi ba, saboda ba matsala ba ne a jikinsu, kuma shi a kankin kansa abin bai zama najasa ba. Amma abin da za a yanka, wanda za a ci ciro shi za a yi kamar kafa ko jila ko wani abu mai kama da wannan wanda da ransa ne ya fita a jikin dabba, to wannan haramun ne, ijma'i na malamai haka suka faɗa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan al-imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya yarda da shi, me yasa ya kawo wannan babi, wannan hadisi a cikin wannan babi? Abin da yasa ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babi, yana so ya nuna maka cewa idan akwai irin wannan abin a tare da kai, in kai sallah to kai sallah da najasa. Misali irin ko jelar ta mai rai a ciro, ko ƙafa ko tuzu, a sa shi a cikin ruwa, to ya ɓata ruwan, saboda shi ma wannan abin najasa ne. An gane, a sa shi a ciki to ya ɓata ruwa kai tsaye, najasa ne, domin shi wannan abin najasa aka jefa a ciki. Allah ya mana, ko kai sallah da shi ko wani abu mai kama da wannan a jikinka, idan kai amfani da shi to ya zama sallar ka bace ba, sai ka sake. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.